Allahumma amin. To sai tambayoyi da kuka rubuto, yan uwa, Allah ya kara muku albarka. Wannan ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Tambaya ta ita ce, idan mutum bai samu kabbara harama tare da liman ba, ya zo ya samu an shiga sallah, idan ya yi kabbara harama zai iya karanta du'a'ul istiftah? Eh, akwai tafsil. Idan sallah ce da ake asirta karatu, idan sallah ce da ake asirta karatu, to zai yi du'a'ul istiftah, zai yi du'a'ul istiftah sannan ya fara karatu. Tunda zai yi a sallar da ake asirta karatu, mamu zai yi karatu kamar yana sallarsa ne shi kadai, zai karanta Fatiha, ya karanta sura. Allahumma sai idan kamar ka zo ka samu liman a ka kula cewar a raka'a ta uku yake ko raka'a ta huɗu, wanda yake in ka tsaya ka ce za ka yi wannan addu'a ta istiftah din, ba za ka samu karanta Fatiha ba, liman har zai yi ruku'u. To kaga abin da yake al'aula ka yi shine ka karanta Fatiha, duk da yake liman ya ɗauke maka karatun Fatiha din, amma abin da zai fi maka lada shine kai Fatiha bisa ka ce kai du'aul istiftah, saboda ita Fatiha tana daga cikin rukunin sallah, ita ko du'aul istiftah daga cikin mustahabban sallah ne. Saboda haka akwai wannan idan ku sallar da ake bayyana karatu ce ka zo ka shiga, kuma liman a raka'ar da yake bayyana karatu ne, to ka san wajibin mamu idan ya zo ya samu liman, a wajibin mamu shine ya saurari karatun liman in yana bayyana karatu, saboda wannan ma ibada ce. To kaga ba zai shagaltu da yin du'a'ul istiftah ba. Kamar yadda in kana addu'ar istiftah, limamin ka kuma ya zamanto cewa shi baya du'a'ul istiftah, ana yin sallah sai ya kama karatun Fatiha, to shi ma a nan wajen ba za ka yi du'a'ul istiftah ba, sai kai shiru ka saurari karatunsa, domin shiru a saurari karatun liman a sallar da yake bayyanawa shine sunnar mamu, sai ka yi wannan, ba za ka yi du'a'ul istifta ba. An fahimci tafsilin ko? Na'am.